Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. Amma sauraro basu manta ba neman kwanan ne inda muka je yaya baƙin cikin da ke ɗacin rai yake da waɗannan bayan Allah. Baka ganin ni'imar da Allah ya maka, kana da lafiya da arka daga gatanka da iyayen da suke damu da kai. To masu sauraro, a nan zamu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Arewa a Hausa 24 Channel. Sai kun ji ni masoya. Yanzu za mu ci gaba. Yadda hanya bakin ganin matsayin iyaye ya kai su yi mana yadda suke so ba, ko da ɓata mana rai ne suna da haƙƙi. Dinin rayuwar nan ta yi kaɗan mu tsaya muna ɓata lokaci mu akan wani ɓacin rai ko tsana, gaba ɗaya wannan ƙiyayya. Ka gode wa Allah da ni'imomin da ya maka, in ya jarabce ka sai ka yi ƙoƙarin ka ci jarabawa, ka yarda da ƙaddara, ka sake ranka haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Ya yi murmushi, idonsa jawur, hawaye ya gangaro masa, ya ce, na gode Bahijja, tabbas kin cika abokiya ta gari, likita da ta san haƙƙin patient ɗinta, wannan ke da mutuniyar kirki ce, Allah ya miki albarka ya sa kaiya da abin da kika yi min a yau. Kin sa na yi wani ƙunci da nauyi ya bar zuciyata, duk wani fushin da ƙiyayya da nake ji a raina ya tafi. Tabbas na yi nadamar ɓata lokacin da na yi, sai dai insha Allahu zan gyara gaba ɗaya yau. Daga yanzu nan Dini ya zama abokin mutum wanda baya riƙo da kowa a zuciyarsa, baya fushi da kowa. Ina jin zuciyata ta fara, zan yi ƙoƙarin gyara rayuwata da tsakanina da iyayena da ƴan uwana. Yau ce rana ta farko da nake jin na so fuskantar yayan Shamsu da Farida ba tare da wani ɓacin rai ko tsanar su ba, da na yarda na amince haka Allah ya hukunta min. Nagode Bahijja. Lumshe ido tayi, hawaye na gangaro wanda bata san yaushe suka zo ba, ta faɗa alhamdulillah a ranta. Ya tsura mata ido yana kallon ta tamkar mai wata baƙuwa ko sanin halittar ƙaunar ta yaji tana shigar ransa, haka yana mata wani irin girma na musamman. Ta miƙe, yau ranar farin ciki ce a gare mu ni da kai, sai godiya ga Allah. Yanzu saura gurin zan kai ka, in fatan zaka ji daɗin zuwa wurin. Me zai hana, ya bata amsa, musamman in dai ke kina wurin. Murmushi tayi ta girgiza musu kai suka tafi. Wani tamƙeƙen fowl house ta kai shi na Lagos State Government ta abin da babu a ciki, kaji ne, dabbobi ne, shuke-shuke ne, tsuntsaye ne kala-kala a gurin. Wani farin ciki na jin daɗi ta gani ya bayyana fuskarsa, ya dinga ratse cikin gonar yana bin kan dabbobin da tsuntsaye, yana ganin shuke-shuken da ke gurin sun matuƙar burge shi. Bai san lokacin da ya fara dariya ba shi ɗaya ba, irin abin da yake so ya ga yayi kafa a rayuwarsa, ga bishiyoyi, ga shuke-shuke, ‘ya'yan itace kala-kala daban-daban. Lumshe ido yayi yana ware hannu yana shaƙar iskan wurin, yana jin yana ratsa shi, yana jin wani irin tsananin daɗi a ransa, irin wanda a jima bai ji ba. Zuwa tayi gabansa ta karɓi hannu tana kallon sa tana murmushi, tana jin daɗin yadda ga ta yi sanadin kawo farin ciki a rayuwarsa. Nan ta shiga jin wani irin farin ciki a ranta. Wannan dama ne abu ne burinta ne a rayuwa ta ga tana sanya da ta sanya shi dariya da farin ciki a rayuwarta. Mutane na take samun nata farin cikin da nutsuwa da jin ƙarfin gwiwa a ci gaba da rayuwa. Ƙamshin turaren ta yaji iska ta ɗiba yana saukar akan fuskarsa, sai yana sheƙi yana ratsa jikin da zuciyarsa. A take yaji wani baƙon yanayi yana ziyartar zuciyarsa, sai yana shiga yana ratsa shi. Soyayya ta ce masa zafi da sanyi tare da daɗin gaske. Yana ji yana shiga yana kuma kama zuciyarsa da dukkan illahirin jikinsa, yana da ratsa shi har tare da saukar masa da wani irin farin cikin ni'ima da mai daɗin gaske. Alhamdulillah Allah na gode maka. Ya buɗe ido ya ci karo da fuskar tana masa murmushi, shi ma ya hau yi mata murmushi. Suka ƙyalƙyale da dariya suka ce, huhu kayi ƙaddara kana cikin farin ciki ko? Look girl, ya kalle ta. Bahijja ta girgiza, mun gode Allah. Don haka Dr. Dini, daga yau ka san inda ka kama ka sa gaba. Tana nuna masa goba ba gidan magana magani da allura ba, duk da likita da kake, amma kafin yau ka dace da nan gidan gona. Ina farin ciki ka ji daɗin ka da patient ɗinka yake. To me zai ka jira? Ko ka nemi aiki nan ko ka yi ƙoƙarin buɗe naka, duk wanda kake so zaka iya. Yayi dariya, na gode da shawararki, tabbas nan patient ɗinki yake. Tok Bahijja, daga yau ɗin nan ni na miki alƙawarin buɗe sabon rayuwa, kuma zan fara yin wannan abu, ma'ana dai rayuwata insha Allah. Amma ina son ki min alƙawarin ci gaba da zama one all only abokiya, ki zama abokiyata mai ban shawara, yayata kuma mai guduna.
Good ɗina. Ta yi murmushi, insha Allah, Allah ya mana jagora duka. Amin, ya amsa tare da faɗin, sannan zaki bani littafin nan na Misbaha kuma zaki zamo abokiyar rayuwata. Abokiyar rayuwata. Ta dalla masa harara, abokiyar rayuwarka kai kaɗai, ka manta har abokiyar mutuwarka ma zan zama. Yayi dariya, yauwa mai Bahijja. Wucewa tayi ta fita waje gurin mota, har ta saba da halinsa na zolaya, ya bi ta har ya suka tafi yana zolayarta. Har gida ta kai shi ta ajiye shi, bayan yadda bai yi ba ta shiga ta ce ya gaida Hajiya. A nan ya karɓi lambar wayarta suka yi sallama. Kai tsaye ya wuce falon mahaifinsa, sannan ya same su duk har da Lukmanu yana dariya ya gaishe su. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin da tsananin farin ciki. Ya zauna kusa da mahaifinsa tare da kwantar da kan cinyarsa. Baba, ka yafe min. Alhaji Umar ya dinga ji da ganin Dini kamar mafarki, sai da hawaye farin ciki ya zubo. Bayan shekara 8 zuwa 9 Dini ya fito daga ƙinji da ya shiga. Mahaifinsa ya kalle shi, Dini, alhamdulillah, tsantsar farin cikin da nake ciki yau ban san iyaka ba, ni ma ka yafe min. Mama da ta kasa jure sai da ta yi kuka, farin ciki da jin daɗin da suka tsinci kansu ciki sai godiya Allah. Allah ne Dini ya tabbatar musu da ba zai taɓa sake ɗaga musu hankali ba. Zan yi biyayya gare ku insha Allahu. Alhaji ya kalle ya ce, Allah ya maka albarka Dini, ni ma na yi muku alƙawari duka ku ƴaƴana ba zan sake shiga rayuwarku ba. Kowa ya abin da yake so da na sani na yi kila duk kun gama karatu. Bai yi latti ba baba, Dini ya katse shi. Ko a yanzu zaka iya yin abin da kake so. Ina fatan zaka taimake ni ka sa min albarka. Insha Allahu Dini, sai dai ina ƙarfafi na ya ƙare. Ya ce wannan yarinyar likita, Allah ya maka albarka. Mama ta kalli Dini, za ka kai ni har gida in sa mata albarka. Yayi dariya, to mama, ko yanzu in kin shirya. Tayi dariya, ba yanzu ba sai gobe. Alhaji ya ce ni ma ba za a bar ni a baya ba. Washe gari bayan sallar isha'i Dini ya tuƙa zuwa asibiti, wannan a nan gidan Bahijja yake, suka yi tambaya don kuwa Dini bai taɓa zuwa gidanta ba. Sun samu babban anti ta ce bari ta shiga ciki ta maita magana. Dini ya miƙe ya zazzagaya falon nata yadda ta tsara shi, yana jin son ta na ƙara tasiri a zuciyarsa. Soyayyar Bahijja na shigarsa tare da sake masa wani irin tsananin farin ciki da jin daɗi. Yana tafiya yana zagaye wurin har ya hangi gurin da take ɗanta mai kama da lafiya. A nan ya hangi hotunan da Bahijja da ɗanta suna rungume da juna, ya zura wa hoton ido yana tuno Dr. Salisu, sai dai a lokacin ya fahimci mijinta ne. Wani ɗan madaidaicin dirin ya gani da biro a haɗe, da alama ba ta jima da yin rubutun ciki ba, haka zuciyarsa ta shiga zazzala sai ya buɗe yana kwanayen sanin komai game da Bahijja. Nan yayi ƙoƙarin halin buɗe don ya san haka ba daidai ba ne ba. Abu na farko da ya fara gani a zuciyarsa sai ta yi murmushin tsinkewa shine Tommy Dr. Wolf Bahijja Dr. Misbaha. Misbaha ya maimaita a ransa, bai ɓata lokaci ba ya ci gaba da karanta, sai lokacin ya lura duk inda marigayi mijinta ya rubuta mata ne, yana faɗa mata irin muhimmancin da soyayyar da yake mata, game da yabonta na ayyukan ƙwarai da take yi masa addu'a game da sa mata albarka. Nan ya rufe ido yana ƙoƙarin tuno inda yake ya ganta da dirin ɗin nan mai kama da littafin, da lokacin da take zuwa gidansu wurinsa, da kuma asibitin in tana zaune ba ta komai takan ɗauki littafin tana karantawa. Sannan wannan shine littafin da ta riƙe sunan da ta karanta masa saboda littafin Misbaha. Wato Bahijja ita ce Misbaha, ya maimaita. Aho ɗin da nake so tun ba yau ba, aho ɗin da na haɗa sport board ita tun lokacin da na fara karatun littafin a rayuwata. Bahijja abokiya wacce take yi yanzu masoyiyata. Ita ce Misbaha da na ji ina so ina ƙaunar Bahijja ita ce Misbaha na. Ƙaunarta ya ji yana daɗa tsuma shi yana ratsa shi. Ke dai daban ce, sport ce, tunda har kika iya min dabara ni kika mayar mara wayo ni kike bulon. Wato daman wannan labarin ƙirƙira kika yi lokacin, shi yasa na nemi littafin nan sama da ƙasa na rasa, ashe daman ya ɓoye ne a cikin ƙwaƙwalwarki. I love you. Ina son ki Bahijja ƴar baiwar Misbaha. Na san yau na fahimci zallumin rayuwar da kike ƙoƙarin haɗa min. Na ji yana shigata, na ji labarin ya tsaya min a raina, na so in ji ƙarshen sa ko zan sami irin warware nawa matsalar. Yayi murmushi yana kallon hotonta. Labarin da ke.
Kika fara, ni zan ƙarasa miki, ba ni kika yi ba follow ba, jira ki ga yadda zan yi follow ɗinki. Nan yayi ta ganin takardunta na wurin daban-daban da irin follow ɗin da tayi na rubutu. Misbaha na 'yar baiwa ce, insha Allahu zan zama abokiyar rayuwarki da mutuwarki kamar yadda kika faɗa. Za ki ga yadda zan kawo farin ciki, canji rayuwarki. Yayi murmushi ya ce, yayata Bahijja, abokiyata, masoyiyata Misbaha. Nan ya sa hannu ya ɗauki littafin da yake so, sannan ya dawo gun su mama ya samu Babba Anti ta gabatar musu da abin motsa baki. Ya sa hannu ya ɗauki apple yana ci, yana lumshe ido yana jin ƙamshin Bahijja ko ta ina gida. Babba Anti tace, ku yi haƙuri, na samu ta fara sallah ne. Mama ta sallama ba komai. Bata rufe baki ba kuwa Bahijja ta fito da fara'a lulluɓe da hijabi. Tunda ta shigo falon idon ta ke binta yana zurawa fuskar ido mai cike da kalamai na annuri. Murmushi take kan fuskarta ya ƙara haske fuskarta, ya ga tana masa wani irin kyau da kwarjini. Wani irin so mai ƙarfi ya ji yana shigarsa, son da bai taɓa tsammani akwai irinsa ba. Ashe da wasa yake ba son ba. Misbaha ita ce son, ita ce shauƙi. Kallonta na ƙara masa son rayuwa. Yana ƙara masa tsammani yana son shi wani irin farin ciki da nishaɗi. Yadda ya ga tana gaisar da su mama da baba suna ta hira cikin ƙaunar juna da kulawa ya ƙara masa jin daɗi da nutsuwa. Hakan yana burge ganin matar da iyayensa. Bahijja ta maida kallon ta kansa ta lura da tafi wutar duniyar biro da take hannunta jefa masa tana dariya ta ce, abokina da Dini, wace duniya ka tafi? Yayi mata murmushi ya ce, duniyar abokiya Bahijja, gidanki yayi min kyau, ya burge ni, musamman lab ɗinki cike yake da irin littattafan da nake so. Ta zaro ido tana kallon sa, ka ji min yaro, daga zuwa gidan mutum har ka san hanyar Lipton ɗina ko? Yayi mata murmushi tsokana ya ce, ba gidan mutum ba ne, gidan abokiyata fa Bahijja ne. Sannan kin manta lokacin da kike zuwa nawa ɗakin kin yi min yadda kike so, yanzu lokaci ne? Tace, gidanku gidanmu ne ko mama? Mama ta girgiza masa ƙwarai. Ta kalli Dini ta yi masa gwalo ta ce, gidana kuwa gidana ne ni ɗaya ba anti B. Daga yau in ya zo kar ki buɗe masa ƙofa. Baba tayi dariya tace, ni na isa in shiga tsakanin yaya da ƙaninsa? Dini yayi dariya ya ce, yauwa Baba Aji, daga yau kin zama babbar abokiyar, zan shigo in yadda nake so a gidan yayata. Yadda ta ce, in kuwa ka yi wa yayarka ɓarna za ka sha bulala. Dariya suka yi duka har da Alhaji. Mama ta kalle ta ce, Allah ya miki albarka ƴan nan. Amin mama ta faɗa kanta sunkuye ta ce, ku yi ta mana addu'a mama, kuna ta sa mana albarka, insha Allahu Allah zai taimake mu. Dini ya kalle ta yana dariyar tsokana, zuciyar cike da tsafta ya ce, Allah ya miki albarka ƴan nan. Ta harare shi, mama kin yaron nan ya raina miki. Alhaji ya kalle ta yana murmushi ya ce, zan baki bulala ki dinga zane shi. Suka yi dariya duka ta ce, yauwa baba, gara in fara zane shi don na ga girman jikinsa na zolayarsa. Dini ya ce, to wata ma ta yi girman jikin mana. Mama ta ce, Dini na ga alamar ni ma zan fara baka bulala. Nan suka yi dariya suka hira har wurin ƙarfe 9 suka yi niyyar tafiya. Bahijja ta raka su har mota ta lura da wani irin matsananciyar kallon Dini yake mata. Haka ta gan shi cikin tsananin farin ciki, sai dai ba za ta zurfafa tunani ba. Ta kauda abin a ranta, amma ta rasa me yasa kallon da yake yawan faɗo mata a rai. Dini da iyayensa suka ziyarci su Shamsu tare da sauran dangin Shamsu da Farida kan sun sha mamakin ganin yadda Dini ya warware, har abinci ya zauna suka ci tare shi da Farida dan yaransa ma a wasa da dariya. Tunda Farida ta ji wani irin tana takura har ta ware tana kallon tana mamakin ganinsa. Haka ya kuwa nuna mata shi ɗin duniya ne ya dinga janta da hira, Anti Farida kaza, anti kaza, ita tunda bata niyyar sakewa har ta sake. Dini kuwa har cikin ransa ya gama da Farida faru da tunanin koda soyayya ta a halin yanzu duniyarsa, farin cikinsa da shauƙinsa yana ga Bahijja. Yan uwa da abokan arziki kowa yayi murna da sabon canjin da aka samu daga Dini. Farida kuma masa murna sosai, amma sai ta tsinci kanta da cikin wani baƙon yanayi na rasa soyayyar Dini tayi, sai dai a lokacin ta fara fahimtar abin da yayi. Addu'a tayi har ta samu sauƙin abin, saboda in har yanzu cikin farin zuciyarta akwai Dini a birnin, sai dai zata ci gaba da jurewa da kuma rungumar rayuwar da ta da mijinta da 'ya'yanta, ba za ta taɓa tona shi'a ba. A cikin wannan lokaci Dini da mahaifinsa suka yi ta shiga da fita bugi-bugi neman makeken fili a kusa da asibitin Bahijja don a yi. Ya ce mahaifinsa yake so ya yi gidan gona, shi dai bai tambaye shi dalili ba, ya biye masa don yanzu duk abin da Dini ke so shi ake masa da sauri ma kuwa ba shauƙi.
Da soyayya ta musamman ta shiga tsakani da mahaifinta, gaba ɗaya Dini ya dawo sabon mutum. Abinka da masu gidan rana, lokaci ƙanƙani aka gama gina da Dini gidan gona, sai aka ɗauka masa ma'aikata masu taimaka masa da taimakon duk wani abin da yake buƙata. An sa cikin hankali wuri ya dinga haɓaka, yana yi wa Dini yadda yake so. Irin farin cikin jin daɗi ya tsinci kansa wannan lokaci ba a magana, yayin da ya sako Bahijja gaba da nasa salon tsokanar wanda ya samu wata number ya samu yana tura mata text message. Tana zaune a ofis ɗinta tana karance-karance ta ji wayar ta yi ƙara alamar shigowar saƙo, ta ɗauka ta buɗe, gabanta ne ya faɗi da ras. Misbaha shine abin da ta ga an rubuta. Ta yi bala'in miƙewa saboda duk duniya mutum ɗaya ne ya san ita ce Misbaha, wanda yanzu baya duniya. Kafin ta gama fita daga wannan rikici ta sake ganin an turo mata da wani "You are my Misbaha", wato na sake Misbaha na. Miƙewa tayi tana sake maimaita saƙon a ranta. Mamaki ya bayyana ƙarara a fuskarsa na tayi saurin maida amsa. "Waye kai? Wrong number." Ya bata amsa. "Eh, wrong number ne, mai yasa kike tambaya na ne?" Nan tayi saurin kiran layin, amma sai ta ji an kashe. Tayi shirin tana tunanin duk wanda yayi abin nan ya san yadda take tunani, ya san za ta fara. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji mu.